Sarauta.
Ku zub da makamanku gaba ɗaya, domin aikin da za mu aiwatar yanzu ba na makami ba ne ba. Yadda kika rikita gidan sarauta, ke ma sai an burkita ki. Ke kuma kin zama ribar kafa.
Ai ta sauƙaƙa mana nema mu ba kuka ba harbe-harbe. Kai dai mai gida wallahi.
Za a yi ni ne ba.
Allah ne ya turo mu saboda mun fito ne rangadi, muna zuwa ta nan wajejen sai muka ga akwai alamun abin da yake faruwa, sai na saka a tsaya. Ashe da rabon dai za mu ceci rayuwarku. Ya kamata mu wuce da ku asibiti ma a duba ku a ga yanayin lafiyar jikinku.
A ranka ya daɗe, ai Allah bai ba su iko sun mana komai ba, ba abin da suka yi mana.
A'a, dole a je a duba ku don kuna cikin trauma. Ya kamata mu je asibiti sai a gwada hawan jininku da kuma waɗansu sauran gwaje-gwaje ko ranka daɗe.
Abdul! Ina Abdul?
It's all right. Waiter, mu tafi.
To ko dai sun kashe shi ne?
Ai baiwar Allah, ku kaɗai muka gani lokacin da suka yi cikin, babu kowa a wurin, ku kaɗai muka gani.
All right. You need to examine them. Ka kuma musu general checkup. Make sure you do the necessary things.
Okay, sir. Dr. Rabi, na ga kai zaka mana bayanin abin da ya same su.
Just a trauma. But muna expecting an yi ƙoƙarin musu rafin ne. Ka gane?
Amma kuma Allah bai ba su iko ba.
Na sani. But ya kamata dai a dudduba ku sosai saboda yanayin guje-guje da kuka yi, ko kun ɗan bubbuge, akwai wasu raunuka a jikinku ko?
Okay. Fati?
Sir?
Ki maza maza ki kai su biya fi yanzu yanzu ko?
Okay, sir.
Wannan fa kamar ya suma. Duba mana ruwa, duba mana. Sauri, sauri, sauri.
Inna lillahi. Gimbiya Halima. Halima, mun iso ne?
Mun iso ina kuma?
Inna lillahi.
Sannu, sannu dai. Su waye suka ɗaure ka haka?
Tare nake da wasu 'yan mata guda biyu, ba ku gansu ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu fa kai kaɗai muka samu a nan yanzu haka ne. Ina kake so a kai ka?
Daga Gusa muke. Za mu je Alƙaleri can jihar Bauchi. Shikenan an yi kidnapping ɗin Halima da Gimbiya.
Kidnapping kuma? Ai da kidnapping ne kawai ba za a same ka nan wajen ba, da duka tare da kai za a Bi a hankali dai yanzu.
Bi a hankali, bi a hankali.
Yanzu dai ka san me? Wa ake so a kira maka, ina za a kai ka?
Ku mai da ni Gusa. Ko kuma ku mai da ni Daɓe.
Ba a
Kai ne Daɓe.
Ba da mun samu hukuncin shi.
Na gode.
Ba a hankali, ba a hankali.
Bi a hankali.
Kamar wani abu aka shayar da kai. Wannan $20,000 ne. Ka raba kai da yaranka.
A isar mana godiya gurin mai girma Sultan.
Ba a isar muku da godiya a gurin mai girman Sultan ba ne matsala. Wannan ayyukan da muka sa ku duk da shiri ne. To muna so ku sani yana ɗaya daga cikin sirrikan da Sultan yake so a riƙe mai da mahimmanci sosai sosai. Saboda har in ka kuskura ka bari a cikin yaranka wani ya fallasa wannan magana, to ina tabbatar maka da cewa wallahi dukkan ku za ku bakunci lahira. Kuma ka sani muna da waɗanda za su ɓatar da ku in muna so a ɓatar da ku a duk lokacin da muke so.
A ɗan masani, ku ai mutanenmu ne. Wannan al'amari da kaga ya faru, ka ɗauka kwata-kwata kamar ba a yi shi ba kawai.
Da dai ya fi muku.
Mun gode.
Yanzu ka sa face mask ɗinka ka fice a cikin motar.
Ba damuwa. Amma fa gaskiya mai girma Sultan yana da ƙarfi matuƙa. Dan naushin da ya mun a haƙori, wallahi da ka san zai fita.
Sai an jima Babuga. A sauka lafiya.
Ranka daɗe Your Highness, jikin naka ya sauƙi sosai, kuma saura kaɗan ya zama normal. Kuma na ga temperature ɗin ma ya sauka. Tun daga shi yanzu dare yana ƙoƙarin yi, kuma jikinka akwai gajiya. Kuma in ya so gobe da sassafe insha Allah zan zo sai in ƙara duba jikin naka in gwada abin da gani.
Madalla doctor, na gode. Ni ma kaina na fi so a ce na koma gida saboda jama'a da yawa sun san cewa ina nan, kuma ka san za a yi ta raɗe-raɗi da wasu maganganu.
Yarima, za a iya mai da mai martaba gida domin hankalinsa zai fi kwanciya a can.
Insha Allah, Doctor, mun gode.
Ba komai. Allah ya ƙara sauƙi.
Mun gode sosai. Alhamdulillah. Ranka ya daɗe, na ji matuƙar daɗi da hankalinka ya kwanta.
To, mun gode Allah. Masha Allah. Mu'azzam, ina Bello?
Ai tun ɗazu ya fita, ina ga ya je gida wajen mama ne.
Mu'azzam.
Allah ya taimake ka.
Ya kamata mu yaba wa Bello.
Gaskiya ne.
Wato ita soyayya wata aba ce mai wuyar sha'ani. Idan ta daɗe a zuciyar mutum takan yi daskarewar da akan sha wahala kafin a fasa ta. Haka zalika idan ta yi yaɗo akan sha wahala matuƙa kafin a kashe ta.
Wannan gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Bello ya kamu da son Bintu, wanda za mu iya cewa Allah ne kaɗai ya san iyakar son da yake mata. Tabbas, Mu'azzam, Bello ya fi ka son Bintu. Wato yawan da ta yi ne a zuciyarsa ya sa ya zamanto a kanta baya ji baya gani. Wannan dalilin ne ya sa ya kasa sauraro na, kuma ya toshe kunnensa ne ga duk abin da wani ɗan adam zai faɗa wanda zai kasance saɓanin ra'ayinsa ne. Sai dai Mu'azzam.
Ina jin ka, ranka ya daɗe.
Sai dai tabbas akwai wani abu da ya yi tasiri a zuciyarsa wanda har ya fi ƙarfin son da yake wa Bintu. Allahu Akbar. Wato, da Yarima Bello ya ga halin da nake ciki da kuma wanda nake shirin shiga, sai ya ga ya gwammaci ya rabu da Bintu duk da irin son da yake mata akan ya rabu da ni.
Wannan haka yake, ranka ya daɗe.
To ka ji dalilin da ya sa nake cewa ya cancanci dukkan mu yaba masa. Kuma ya kamata mu manta da dukkanin wani irin laifi da ya mana a baya, sannan mu jawo shi jikinmu a ci gaba da rayuwa kamar yadda ya kamata. Idan har muka dawo kamar yadda da muke, kuma na yi nasara haɗa kanku, kuka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, to ko da Allah ya yi na bar duniya, to zan mutu ne akan tafarkin nasara na cewa na cika alkawari da kuma na sauke nauyin da amanar da ɗan uwana ya bar mu.
Insha Allah, ranka ya daɗe. Za mu rabu da kai kana mai matuƙar farin ciki da mu. Kuma za mu rabu kana da tabbacin ka riƙe amanar da aka baka, ranka ya daɗe.
Masha Allah. Mu'azzam, ina son tambaye ka. Shin za ka ji wani abu a ranka na rashin jin daɗi idan har na nemi ka yi murabus, ka sauka daga kujerarka ta yarima mai jiran gado, Bello ya dawo kan kujerarsa ta da?
Tabbas, Zan ji wani abu ranka ya daɗe. A tabbas zan ji farin ciki mara misaltuwa idan haka ta faru. Saboda ranka ya daɗe, ai dama sarautar tasa ce. Kuma ko ni kaina na fi so ya gaji sarautar Gusa a kan ni. Saboda wannan abin na san shi ne burinka a rayuwa kuma shi ne burin mahaifinmu marigayi. Kawai kuma zan yi matuƙar farin ciki idan Allah ya sa burinka ya cika ranka ya daɗe.
Alhamdulillah. Na ji daɗi. Mu'azzam, Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Allah ya maka albarka. Mu'azzam.
Allah ya taimake ka.
Ina so goben Allah ya kai mu, zan tara mutane a fada. Sannan kai da kanka za ka sanar da cewa ka yi murabus daga matsayinka na yarima mai jiran gado. Yarima Bello zai dawo kan matsayin sanada. Wannan shi ne abin da nake so ka yi.
Ubangiji Allah ya kai mu, ranka ya daɗe, wannan abin da kai ai shi ne daidai. Kuma ranka ya daɗe, da abin da ka tsara, insha Allahu ni mai baka goyon baya ne 100%.
Allah ya maka albarka, Ciroma. Allah ya maka albarka. Yadda ka faranta mu, ina fata kuma na yi maka addu'a 'ya'yan da za ka haifa kai ma su faranta maka. Ina so in ɗan kama ruwa so kai.
Allah.
Ai yanzu lafiya, lafiya ta yanzu ka. Ina zuwa.
Halima, kin ga fa har yanzu su Abba ba su san halin da muke ciki ba.
Wallahi, ga shi ba mu san inda wayoyinmu suke ba, balantana mu kira su mu sanar da su halin da muke ciki.
Amma dai duk da haka ya kamata mu sanar da su halin da muke ciki tunda kin ga suna can suna ta zaman jiran isowar mu.
Yauwa sista, don Allah ko za ki taimaka mana? Muna so mu kira gida mu sanar da su halin da muke ciki. Ga shi wayoyinmu ba sa hannunmu, ki taimaka mana da aron wayanki.
Gaskiya ku yi haƙuri. Ba na ba da wayana ga wanda ban sani ba. Amma zan duba waɗanda suka kawo ku, su duba muku wayan naku ko za a samu, ko kuma su ara muku waya a wajensu. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Kai, wannan matar muguwa ce wallahi.
A'a Halima, tana da gaskiya.
Wani gaskiya? Yanzu in wani ne yake buƙatar taimakon gaggawa kuma fa?
To, wataƙila dokar su ce haka.
Ni wallahi ban san halin da Abdul yake ciki ba. Ga shi wayoyinmu ba sa hannunmu. Da wayoyinmu suna hannunmu na san da tuni ya kira mu.
Allah kaɗai ya sani.
Mai martaba ne da kansa ya yanke hukuncin?
Shi ya nemi hakan mama. Ina Yariman yake ne?
Ban sani ba. Ƙila ya koma can daɓe don baya tare da ni a nan.
Allah sarki mama. Ita har yanzu wannan abun bai mata daɗi ba ko kaɗan. Bari na kira shi sauri ya dawo gari. Dan za ta iya yiwuwa yana da ɓamma ko kuma dai ya tafi wani wurin. Ina zuwa.
Ko ya yi bacci ne? Na kuma ba time ɗin baccinsa ba ne yanzu.
Anya mai martaba zai dawo kuwa a can garin Gusa zai kwana ba?
Ni ma dai haka nake tsammani. Amma gwara mu koma gidajenmu mu huta ranmu tunda ba dawowa za su yi ba. Wayar maji daɗi tun ɗazu tana ringin baya ɗauka.
Ni ma ɗazu na gwada na gwada har kusan sau biyar duka ba a ɗaga ba. Ban san me ya faru ba.
Wataƙila suna tare da mai girma hakim. Abin da nake gani, mu tashi mu tafi. Fada in babu mai girman hakimi, ai ba mu ga ta zama ba.
Gaskiya dai.
Kai kuma Baraya za mu barka nan. Tunda shagonka a fada mai martaba yake, tunda kuma baka da iyali.
Kai, gaskiya Sallama kai ka fiye zolaya. Ka san fa idan na ga dama mai girma hakimi yana dawowa, wallahi sai na sashi ya aura min uku rana guda.
Ka san ko zai iya, sai ya aura masu ya baka da su.
A To an ya aura min ba yadda za a iya bar ni da su.
Shikenan.
Kai ka san shi yake da hakkin ƙoto.
Duk a daren na gane za su samu matsala.
Allah. Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Dalla waye Baraya? Na ce waye Baraya?
A gashi nan, gashi nan.
A'a, dakata dakata. Barayan na Gusa ake nema ko kuma na Daɓe? Ni dai barayan Gusa ne.
Lalle yallaɓai wannan barayan Gusa ne. In dai na Daɓe kuke nema sai dai mu taya ku nema.
Shut up! Waye neme ka kai wani ƙarin bayani? Kawai na tambaye ku ne waye Baraya? Arrest him.
A wai me yi ne wai?
Ku dubi girman Allah ku yi haƙuri. Na tuba. Wallahi wallahi ba halina ba ne. Ruɗin sheɗan ne kuma kuɗi suka bani suka yaudare ni. Na rantse da girman Allah cewa suka yi idan har ban yi bi umarninsu ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa ina cikin jalala. Wallahi.
Ni ba mutane baki mutumin banza mutumin wofi. Wannan da kuke gani munafiki ne, algugu ne. Bai zo nan ba face domin ya yi leƙen asiri akan Yarima Bello. Zaman da yake a cikin ku ba wani abu yake ba face zama yake yana tattara labari da kuma halin da Yarima Bello yake ciki, yana sanarwa waɗanda suka aiko shi. Da ka kai kar ku yi laifin da kuma za ku
Mutsiyaci. Abin da hakimi maka, girman abin da hakimi maka, ashe zaman da kake
Kai ci darajar
Allah ya tsine maka bara.
Kusa sha Allah ya sa maka albarka.
Tsine maka. Wallahi wuri
Dan na sha.
Malama, malama, ina ne ba kike? Da Allah, da malama.
Wallahi da sun ban mana shi mutanen da bai zan tara mi masa mugun duka har sai ya daina numfashi.
Me ya same ka? Subhanallahi.
A malam, waye kai?
To ni ma dai mun zo mun same shi a jikin motarsa ne an ɗaure shi.
To su wane ne suka yi masa aika-aika haka?
Mu ma dai a halin da muka same shi ne kamar an shaƙa masa wani abu haka, kamar yana maye dai haka. To sai muka tambaye sai ga mana inda yake, sai muka kawo shi.
Hakimi yana cikin gidan nan ne? Ko bai dawo daga Gusa ba?
Hakimi? Ai mun zata kuna tare da shi yayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Abdul, me ya faru, lafiya?
Ranka ya daɗe, ya sai mu tafi ko? Ni ne tunanin ma ba sai mun biyo su asibitin ba.
It's alright. Baita, ai zuwa asibitin yana da mahimmanci ne. Saboda ina so su ji a ransu cewa an taimake su. Sannan kuma ya kasance a cikin rekod na asibitin za a rubuta cewa an kawo su asibiti an taimake su.
Wannan gaskiya ne, ranka daɗe.
Na san zuwa anjima kaɗan za a sallame su. In an sallame su sai mu wuce da su gida. Baita.
Ranka daɗe.
Mistakenly, mistakenly, wani daga cikin ku ya saɓar da baka akan cewa gaba ɗaya waɗannan abubuwan da ya faru shirya shi aka yi ba da gaske ba ne. Ina mai tabbatar muku, each and every one of you sai ya ɗanɗana kuɗan shi, domin zan sa a yi nesa da ku, za ku bar kusa da ni, sannan kuma sai na tabbatar da cewa dukkan ku kun wulaƙanta.
Ranka ya daɗe, ai ka daɗe kana abubuwan sirri a tare da mu, kuma a gaban mu kake yi. Kuma wani makamancin irin wannan ba a taɓa ji ya fita ba, kuma insha Allah ba zai fita ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka shi daɗe. Baƙin ka su iya tafiya. Mun sallame su.
Fine. That's very good. Baita.
Ranka ya daɗe.
A ajiye ma likita wani abu.
An gama, ranka ya daɗe.
Sannan kuma za a iya mayar musu da wayoyinsu gaba ɗayansu.
An gama, ranka ya daɗe.
Ga ijabai kusa, sannan ga wayoyinku. Sultan ya ce ku yi maza ku fito don za mu wuce garin Yamama.
Garin Yamama kuma? Ina ce gida za a mai da mu.
Ni dai abin da ya ce in faɗa muku kenan. Kuma ko lahira ya ce a wuce, dole ku kuje. Ko kuna da bakin da za ku musanta masa ne?
Ina ganin fa lokaci ya yi da ya kamata a ce mun fara bincike ko cigiya. Ya kamata a ce tun la'asar sun iso. Amma ga shi nan yanzu ana nema a doshi magariba har yanzu. Anya ba zan je garin kusa ba da daren nan?
Malam Gusa kuma? Amma ni ina ganin a kan ka ce za ka je Gusa ɗin nan, ai gwara a kira lambar wani ya je ya bincika a gidan sarautar ko kuma a je da ba a bincika.
To ai gani ne wayar Binta ba ta shiga. Haka zalika ta Halima. Shi ma Yariman na yi ƙoƙarin kiransa a waya, wayar ba ta samu ba.
To ai ba sa tare da Yarima.
To ai mai yiwuwa zai iya sanin inda suka yi ko?
Haka ne.
Ha, ga Bintun nan tana kira.
Allah ya sa itanci.
Allah ya sa suna cikin ƙoshin lafiya.
Hello. Salamu alaikum Bintu.
Abba.
Lafiya ba mu ji da gare ku ba?
Lafiyan mu ƙalau Abba, ga Halima ma nan.
Abba?
Kin ga, ba murya ku nake so in ji ba. So muke fa mu gan ku.
Abba, muna nan cikin ƙoshin lafiya, amma ba za mu dawo yau ba sai mun kai gobe.
Za ku kai gobe kafin ku dawo. Lafiya, me ya faru?
Muna hanyar garin Yamama.
Garin Yamama? Ku da za ku taho Alƙaleri, me ya kai ku garin Yamama? Da izinin wa kuka je can?
Abba, ka yi haƙuri. Zan kira ka anjima na yi maka bayani. Amma dai ku cire damuwa, muna nan lafiyan mu ƙalau.
Wai suna garin Yamama. Za su kira anjima su yi bayani.
To me yasa ba za su gaya maka me ya kai su can ɗin ba?
Wa suke da shi a can garin?
Sun ce za su yi bayani zuwa anjima.
Allah ya sa lafiya. Amin.
Oya, be on your lane. Ga ta ranka ya daɗe. Muguwa azzaluma.
Wallahi ba ni ba ce, shi ne mugu azzalumin da ya bani aikin nan, komai shi ya haɗa. Wallahi ba ni ba ce, shi ne. Mutanen nan sun yi min alkhairi da dama a cikin rayuwata, amma sai da ka yaudare ni da kuɗi. Wallahi yallaɓai, ba halina ba ne.
Ai kin manta, munafuka mara hankali, sha sha sha. Ki ɗauki ƙwaya ki ba matar aure, matar ma matar hakimin Gusa.
To ba kai ka sani ba, ina kai ka sani ka yaudare ni, mutumin banza. Wallahi yallaɓai, wallahi ban taɓa zubarwa da kowa ciki ba. Ko ɗan da ba na sunna ba ban taɓa zubarwa ba, bare ɗan sunna. Wallahi ba halina ba ne.
Sai kuma gashi kin zubar da ɗan sunna. Ɗan sunna ma kuma ki rasa wanda za ki fara da shi sai cikin Yariman Gusa. Ke wace irin shashasha ki da'uma ce?
Matar hakimin Daɓe. Ke saboda baki da hankali, baki da tunani.
Ba mu da hankali dai, ba mu da hankali dai, ba kai ka kawo min aikin ba.
Zan yi magani daga ke har shi. Zan koya muku darasi. Kai, waye waye kake, bara kake ko wani ne?
Yallaɓai za ka ce, kar ka ci mutuncin sarauta.
An ki a kira ka yallaɓai. Yallaɓai, wa yallaɓai? Sa'a ma kai da na kikkifa maka mari. Da na yi biɗi-biɗi da kai a nan gurin nan. Nuna maka cewa kai ƙaramin mara mutunci ne. Ba ka da mutunci. Ni za ka kalla ba su ba. Ni nake ma magana. Ni za ka kalla ka ce in kira ka yallaɓai? Ofisa, ka cire masa hula. Ka cire masa wannan babbar.
Kai mun tsirara.
Ka cire masa, ku je ku kai shi sel.
Waya! Nonsense. Mu je, mu je. Ke, ke. Oya, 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 tashi ta. Mu je, mu je, mu je.
A lafiya ɗan toron giwa, gaba salamun baya salamun.
Da aka
lafiya Sultan. Lafiya ɗan toron giwa.
Ɗan sarki, jikan sarki.
Amin.
Mulki maganin isa, mulki Rijiya a sha ruwa.
ka lafiya. Ka lafiya ɗan sarki.
Sultan. Giwa. Gaishe ka Sultan. Mulki maganin isa, mulki mai rijiya a sha ruwa
Sai da lafiya ɗan toron giwa. Amin.
Ina 'yan matan nan suke? It's all right. Okay, sauko da su.
Gaishe ka Sultan.
Ɗan sarki, jikan sarki.
Ɗan sarki, jikan sarki. Kakanka ya yi sarki.
Sassarfawa da lafiya.
Sarki. A lafiya Nisan kwana.
Sassarfawa da lafiya. Amin ɗan sarki jikan sarki.
A gama lafiya Sultan.
Za mu je za ku gaisa da mahaifina mai martaba.
To ranka ya daɗe.
Saboda zan ba shi labarin.
To ranka ya daɗe.
Godiya suke, ranka daɗe.
Mun gode, ranka ya daɗe.
Suna godiya.
Godiya suke. Shiga da lafiya, fitowa lafiya, ɗan sarki jikan sarki. Gaba lafiya, gaba salamu, baya salamu.
Ɗan sarki jikan sarki.
A gaishe
Jikan sarki, mulki
Mulki maganin isa, mulki mai sa tankwasa rijiya dan dole.
Fita lafiya, shiga lafiya.
Shiga lafiya Sultan, a fito lafiya.
Dan
Shiga lafiya Sultan, a fito lafiya.
Ɗan sarki jikan sarki.
Salamun baya salamu.
Ɗan sarki jikan sarki.
Mun
Fito lafiya. Ɗan sarki.
Ɗan sarki jikan sarki. Kai, matsiyaci. Shin baka gani ne?
Ranka tuba nake, ranka dai. Tuba nake, ranka dai. Wallahi kunne na ciwo suke, idanuna ba gani suke yi. Ranka dai, tuba nake.
Ƙarya kake bawan furanni. Ai ko mutum kurma ne, dole zai jiyo sautin takun giwa. Shin baka ji ƙasan tana motsi ba ne? Ko baka ji iskan tana kaɗawa ba ne don iyayenka?
It's all right. It's all right. So, kai ka fi ƙarfin ka durƙusa ka gaishe ni kenan ko?
Wane ni, ranka daɗe? Ai tun kana jariri, ranka daɗe, nake faɗuwa nake gaishe ka. Ranka daɗe, tuba nake, tuba nake.
Ni kake so ka ƙasƙantar? Ni ne kake gaya wa tun ina jariri? Ni kake so ka gaya wa tun ina tsimman jego kenan? Ni Sultan.
Tuba yake, ranka shi daɗe. A yafe wa bawan furanni, tsoho ya tafka babban kuskure. Allah taimaki Sultan.
Baita.
Ranka ya daɗe.
Ban so in sake ganin tsohon nan a gidan nan.
Ranka ya daɗe, ai ko a ƙasar nan ka ce ba ka son ganin shi, ba za ka sake ganin shi ba balle cikin fadarka.
Maza, bawan fulawa, a ƙara gaba. A ƙara gaba, an ci taliyan ƙarshe.
Fito lafiya, a shiga lafiya. Sarari. Waje. Wuri. Ga mazan suna hanya. Lafiya.
Allah ya ja zamanin sarki. Ran sarki ya daɗe.
Barka da dawowa farin cikina. Da fatan ka dawo lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Wayannan 'yan matan fa daga ina?
Madawaki, ka ba wa mai martaba labarinsu.
Allah ya taimaki sarki. A kan hanyar mu ta dawowa daga gonar Sultan, sai muka ji ihu daga cikin wani kango. Shi ko Sultan sai ya ce mu tsaya. Ya fita ya tafi cikin kangon shi kaɗansa. A nan sai ya tarar da wasu matasa suna ƙoƙarin wa 'yan matan nan fyaɗe. Sultan jarunta irin tashi da kuma ƙarfinsa, shi kaɗai cece su kafin mu ƙaraso cikin wajen mu. Ganin su muka yi a kwakwance, duk ya gama da 'yan iska.
Tabbas zai iya yi fiye da haka, saboda sunan kakansa ya gada. A fagen yaƙi kakansa baya ja da baya, ko da mutane suna komawa baya, to shi gaba yake yi.
Gaskiya.
Allah ya taimaki sarki.
Bayan ya cece su, so sai muka garzaya da su asibiti don a duba lafiyarsu. Daga nan ce mu dawo da su nan gida Yamama don su kwana, shegari a mayar da su garinsu.
Tabbas kayi namijin ƙoƙari, kayi abin da za a yaba maka.
Mun gode, ranka ya daɗe.
Mun gode, Allah ya baka nasara.
Martaba ya amsa.
It's all right. Dalilin da ya sa na zaɓi in taho tare da su, saboda ina gudun kada in bar su su tafi, waɗanda suka tare sun su sake bin su kuma su tare su su cutar da su. Shi yasa na taho da su nan Yamama. Idan sun huta, sai kuma su ci gaba da tafiya inda za su je. Kai, ina ne za ku je ne dama?
Alƙalere, ranka ya daɗe.
It's all right. Madawaki.
Ranka ya daɗe.
A kai su a ba su masauki mai kyau, a ba su abinci su ci, su yi wanka, su huta. Ka kai su cikin gidana na lambu, saboda ni a nan cikin gida zan kwana.
Godiya suke.
An gama, ranka ya daɗe.
Godiya suke.
To kun dai ji, suna can fada sarkin Yamama. 'Yan fashi ne suka tare su a hanya, sai aka yi sa'a tawagar Yarima Sultan ta zo wucewa suka cece su.
Ikon Allah.
Amma gobe za a dawo da su gida.
Wannan ai shi ne ikon Allah. Su kuma ƙaddarar da ta faɗa musu suka faɗa fadar garin Yamama. Ni wallahi yanzu kwata-kwata sunan wata masarauta ma ba na son in ji ta wallahi.
To a idan kika yi la'akari da ita wannan masarautar, ai taimako ta yi. Kuma an ce za a dawo da su gida.
Haka ne.
Allah ya dawo da su lafiya.
Amin.
Ai idan na zuba ido ma na ga an kai 12 ba a dawo da su ba, to da kaina zan je can Yamama ɗin.
Kenan.
Ɗan masanan Sultan, Yamama taku ce. Idanuwanmu kuma kunnuwanmu a nan garin Gusa.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ja tsohon rai, ranka ya daɗe.
Wa ya shigo ɗakina?
Babu wanda ya shigo. Ni tun da na dawo daga asibiti nake aikace-aikace a cikin gida. Ban sani ba ko akwai wanda ya shigo da ban gani ba. Saboda tun safe rabona da ɗakinka. Kuma tun da na dawo daga asibiti nake ta aikace-aikace a cikin gida.
Allah ya taimake ka da ka bar ta saboda ko da akwai abin da zai cutar da wani abu a ciki ko?
A'a Ciroma, kar ka damu. Babu abin da zai faru da yardar Allah.
Ranka ya daɗe. Wai menene a cikin takardar?
Ya taimake ka.
Yanzu dare ya yi, ka ce wa mai ɗakin gabas gobe da safe ta zo, na san ganinta.
Shi kenan, ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe, amma me ne a cikin wannan takardar?
Saƙo ne daga wajen ɗana Yarima Bello.
Gidan sarauta.